An ƙaddamar da rabon tallafin kayayyakin haihuwa, wato Mama Kit, ga mata masu juna biyu a ƙaramar hukumar Kusada ranar Alhamis 29 ga watan tara shekara ta 2022. Mai ɗakin gwamnan jihar Katsina mai wakiltar shiyar Daura, Hajiya Dr. Zakiya Aminu Bello Masari, ta ƙaddamar da bayar da tallafin.
Za mu ba da kuma zai miƙa shi ga wannan hukuma ta asibiti.
Tallafin gidauniyar mai ɗakin gwamnan mai ƙoƙarin tallafawa mata, matasa da yara mai suna The Women, Youth and Children Improvement Support Initiative a Turanci, haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Katsina, wato Katsina State Primary Health Care a Turanci, su ne suka shirya shirin. Da suke gabatar da jawabin, mai ɗakin gwamnan Dr. Zakiya Aminu Bello Masari ta ce:
Muna kawo wa'annan kaya kyauta ne, ba sai da su ake yi ba. Mun san cewa muna cikin wani yanayi misali, amma wasu matan sukan ƙi zuwa asibiti ne awo da kuma haihuwa saboda wannan kayayyaki da ake cewa su saya in za su haihu. To alhamdulillahi, gashi Allah ya sanya an sawo su a kyauta. So muna amfani da wannan dama mu yi ma mata 'yan uwana mu ƙara gargaɗi da faɗakarwa cewa mu yi ƙoƙari mu riƙa zuwa awon juna biyu har Allah ya sanya lokacin haihuwa ya yi. Idan lokacin haihuwa ya yi kuma, mata 'yan uwana, mu yi ƙoƙari mu daure mu riƙa zuwa asibiti haihuwa. Dalilin mi? Akwai wasu ƙananan abubuwa da za a iya magancewa idan mace ta zo asibiti haihuwa. Za ku ga ana rasa rayuka wurin haihuwa, wanda an sani ita mutuwa ba ta da abin ga dole. Idan Allah ya sa lokacin ka yayi, ba ka da abin da ba mu da abin da za mu iya yi. Amma akwai wasu abubuwa da suke faruwa wanda za a iya magance su idan ka zo asibiti, za ya hana ko ɗanka ko kai ka kamu da wata lalurai ko ma mutuwa ɗin. Kuma wani abubuwan masu sauƙi ne, amma rashin zuwa asibiti a duba a gani shi ke kawo wannan. Kamar misali, akwai wanda za ku ga ba su da jini. Duk wanda aka ce bai da jini ko ai in ba wani kiyawa na Ubangiji ba, yana iya rasa ran shi a haka ko. To amma idan kana zuwa asibiti ana aunawa ana gani shin level ɗin jininka ya kai yadda ake buƙatar shi ko bai kai ba. Kaga idan an sani tun da wuri, za a iya magance wannan ta hanyar kila a baka magungunan da ke ƙara jini, ko kuma ta hanyar da za a baka a ƙara maka ma jinin.
Daga ƙarshe ta ƙara bayar da shawarwari ga matan masu juna biyu da su kansu magidanta wajen barin mata zuwa awo. Ta kuma ƙara gode masu akan goyon baya da suke ba su a shiyar Daura da ƙaramar hukumar Kusada. Shi ma a nashi jawabin, kwamishinan lafiya na jihar Katsina, Injiniya Yakubu Nuhu Danja, wanda ya samu wakilcin shugaban hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Katsina, Dr. Shamsu Yahaya, ya ce:
Duk wanda ta zo ta haihu asibiti za a bata wannan kaya. Bayan haka kuma akwai shirye-shirye da tsari da wannan gwamnati ta zo da su domin a inganta kiwon lafiya a ɗaukacin jihar Katsina. Kamar akwai tsari da aka shigo da shi na Basic Health Care Provision Fund, wanda kowace asibiti an sa ta buɗe a asusun ajiyar kuɗi a banki, kuma ana sa musu kuɗi da hukumar asibiti da Ward Development Committee suna zama su duba abin da ya dace a asibiti a yi. Bayan da haka kuma ana ba da magunguna kyauta. Sannan kuma kwanan nan an fito da tsari na ba da sababbin alluran rigakafi. Sannan akwai wani tsari wanda kowane ward ana ɗaukar mata guda 10, za a ba su horo, za su je gida-gida domin su gano mata masu juna biyu da yara da ɗan ƙasa da shekara 2, domin su haɗa su da asibiti su je a musu allurar rigakafi.
Daga ƙarshe ya yi godiya ga uwaye maza da mata da 'yan jarida akan yadda suke ba su goyon baya tare da taimaka masu wajen gudanar da aikin nasu. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su, daga ciki akwai shugaban ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Aliyu Rabi'u Mai Gidan Ruwa, da Nafisa Isa, wakilin mai martaba Sarkin Katsina wanda ya samu wakilcin Sarkin Fulani Hamceta, da dai sauransu. Duk dai a lokacin da ake bikin ƙaddamar da tallafin, an gabatar da gasar kacici-kacici tare da ba da kyaututtuka ga wanda suka samu nasara a yayin gudanar da gasar. Taron, wanda ya gudana a harabar babban asibitin garin na Kusada, ya samu halartar babbar sakatariyar ma'aikatar ƙasa da Safiyo, Hajiya Halima, sai mai ɗakin kakakin majalisar, Hajiya Jamila Tasi'u Zango, shugaban gidauniyar WYCISI, Mr. Mary Broda, mai ɗakin shugaban ƙaramar hukumar Kusada, Hajiya Uwani Rabi'u, shugaban jam'iyyar APC na Kusada, Alhaji Saminu Sale Kunkawa. Sauran sun haɗa da tsohuwar babbar sakatariyar ma'aikatar yaɗa labaru, Hajiya Talatu Nasir, Hajiya Bilkisu Kaikai, 'yan tawagar mai ɗakin gwamnan, 'yan jarida maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.